السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin Suratul Furqan, kuma a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 65 daidai cikin Suratul Furqan. Wato Allah tabaraka wa ta'ala na mana bayani akan wata al'umma ce wacce take neman tsira a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. To ita kuma neman tsira a wurin Allah tabaraka wa ta'ala wato ba mujiradin aikin ɗan adam bane. Shi yasa za ku rinka ji Allah tabaraka wa ta'ala, wallazina yaquluna kaza, wallazina yaquluna kaza, wallazina yaquluna kaza. Kuma duk abubuwan da ake cewa wallazina yaquluna, a waɗanda suke roƙon Allah wani abu ya faɗi. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ba ka samun rahamarsa sai ka roƙa.
Na'am.
Shi yasa ba ka tsaya kawai ka ɗaga ƙirjinka ko ka buɗe hannayenka ka zo ka ce ai duk abin da Allah ya ce ka yi ka yi na ayyuka, kuma wannan abin ya ishe ka. Baya kai ɗan adam gaci, sai ka roƙa. To za ka yi mamaki, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, Allah ne ya umarce su su gina Ka'aba. Allah ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Isma'ilu.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Haka idan mutum ya kalli wannan umarni ne Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar na ayi kaza. To kuma suka zo za su yi aikin. Amma da Annabi Ibrahima da Annabi Isma'ila a lokacin da suke gina tushe na Ka'aba suna ɗaga shi, suka ce rabbana taqabbal minna, Allah ka ansa mana. To shi yasa Allah ka ansa mana, Allah ka yi mana kaza, yana daga cikin abin da ake buƙatar ɗan adam ya yawaita yin sa a rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Adi ibn Hatim ya zo gurinsa ya ce, ya Rasulallah, yanzu Adi ɗan Hatim, ni matsayina ina da mahaifi Hatim Tsa'i wanda kowa ya san shi da nagarta. Yanzu shi menene matsayinsa a ranar tashin alƙiyama? Mutumin kirki ne, ba wanda bai san shi. Sai ya ce yana wutan jahannama.
Na'am.
Ya ce domin ya ce a arada amran fa adrakahu, akwai al'amarin da ya nufa kuma ya riski al'amarinsa, dan bai taɓa faɗa a bakinsa ya buɗe baki ya ce Allahumma ghafir li khati'ati yawma tab'ath ibadaka.
Na'am.
Bai roƙa ba, bai ce Allah ka gafarta min zunubi na ranar da zaka tada bayan ka, bai faɗa ba. Shi yasa daga lokacin da kake ta tunanin aikin ka kawai zai kai ka aljanna, ka samu matsala. Shi yasa kana yin aikin kuma kana cewa Allah, Allah ka bari ba na aljannan nan da Allah.
Na'am.
To roƙon Allah abu na da ƙarfi. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin wannan sura ta Suratul Furqan aya ta 65, Allah yake cewa wallazina yaquluna
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina yaquluna, waɗanda suke cewa rabbana srif anna azaba jahannam, Allah ka kauda mana azabar wutar jahannam. Kaga mutum zai Allah kauda mana wutar azabar jahannam, wannan azabar Allah kauda mana ita. To yanzu waɗannan wasu bayi ne da Allah yake yaban su, waɗanda za su samu rahamarsa ranar tashin alkiyama, ya ce a duniya ga abin da suke roƙar Allah. Kuma kada ku manta waɗannan mutanen cikin dare da yini suna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala bauta ta hanyar ɗora goshinsa a ƙasa da kuma yin ruku'u ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma addu'o'in da suke roƙon Allah, Allah ka kauda mana wutar azabar jahannama, wannan azabar ta wutar jahannama Allah kauda mana ita. Shi yasa a matsayinka na musulmi kana da dama mai yawa ka samu rahamar Ubangiji.
Shine ka roƙe ta, kuma kada ka ƙanƙanta ta, kai ta roƙa. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya faɗa mana, yake nuna mana cewar babu wani abin da ɗan adam zai roƙa face Allah ya bashi. Ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yace abin da kuka roƙa din sai muka baku, kuma kowanne da kuka ce a baku sai muka baku. Wannan ba ni din, ba ni ba ni, shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da shi ake mu'amalantarsa. Ko yana daga cikin abin da ake mu'amalantar Allah shine kullum ka ce a baka. Shi ba mutum ba ne, amma mutum in ka ce ba ni yau, ka ce ba ni gobe, ka ce ba ni jibi, ransa zai ɓaci. Kuma kar ka zargar, kun san me yasa? Saboda ita dukiyarsa faniya ce, tana ƙarewa. To amma shi dukiyar Allah Tabaraka wa Ta'ala ai ba ta me? Ai ba ta ƙarewa. Shi yasa in zai ba da kyauta sai ya ba da kyauta bi ghairi me hisabin, ba lissafi ba komai, dumbuza zai dinka yana bayarwa. To kai kuma matsayinka na ɗan adam, kada ka fasa cewar Allah ne ba ni a dai baka. Shi yasa a gaban Allah ka zan mai magiya, haka ake so ka san mutum mai ne mai magiya. Magiya kai kai, in an jima kai, da daddare kai, da rana kai, kana kwance kai. Shine allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Duk inda ka samu kanka kana ambatan Allah, cikin ambatan Allah akwai Allah ba ni. Shi yasa Allah ke cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. In aka tambaye bayi game da ni, kada ka tambaye su kawai, ina nan kusa da su, ina ansawa ne, su roƙe ni, ni sai in ba ku. Wato in kana so ka san waye Ubangiji, to yana kusa da kai, kuma abin da yake buƙata a gurinka shine ka ce a mai a baka, a baka. Allah ce kuma in ka ce a baka sai in baka. Shi sa Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Allah ce sayadkhuluna jahannama bi dakhirin. Ubangijin ku ce ku roƙe ni, in ku zo ku ce in ba ku, ku zo ku ce in ba ku. Lokacin da dare ta kai sulusin ƙarshe, Allah saukowa yake saman duniya. Kun san yekuwa da yake yi? Ba kiran sallah irin tamu ta ɗan adam yake ba. Allah yekuwa yake, wa yake so a bashi ya zo ya roƙa an bashi.
Allahu akbar.
Saboda shi arzikin Allah ba irin naka ba ne ai. Kuma idan ka roƙa ya baka, kuma aikin alheri kai. Shi za ka ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, roƙo ne, waɗanda suka girman kai ba su zuwa su roƙe ni, to sai da kuluna jahannama dakhirin, za su shiga wata jahannama cikin kaskanci. Da haka in kana kallon a wurin Allah ka ce a baka kaskanci ne, to zai sababa maka kaskancin shiga wutar jahannama. To da haka shi gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa za ka yi ka ce Allah a bani, gobe ka dawo ka ce a me a baka, in an jima ka ce a baka, ai ka baka. Domin wanda kake mu'amala da shi shine Ubangijinka, kuma yana nan sami'un qarib, yana jinka kuma a kusa yake da kai. Allah bai ma nisa ba. To kuma akwai wani abu a nan gurin, shine daga lokacin da kake neman Allah ya baka wani abu, ka nuna, ka faɗa wa Allah kwaɗayin da kake na abin. Idan kana so Allah ya kauda maka abu, ka faɗi sharrin abin. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya zo gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi me kalimatin fataba alaihi. Kaga wasu kalmomi ya samo daga wajen ubangijinsu. Kaga wannan kalmomi akwai roƙo, akwai kuma faɗin abin da zai biyo baya idan buƙatarsa bata biya ba. Sai suka ce wa illan taghfir lana wa tarhamna lanakunanna ne minal khasirina. Wato Allah, idan baka gafarta mana ba, baka kuma tausaya mana ba, Allah mun yi asara, Allah mun shiga uku. To shi wato mu'amalar ka da Ubangiji, in ka roƙi abu ka kuma gaya Allah wannan abin fa Allah in ban samu ba, Allah na shiga uku, Allah na shiga cikin wata irin musibar da ba wanda zai fidda ni a cikin ta sai kai.
Allah, wannan abin ina da buƙatarsa, kuma in na samu Allah zai zama yalwa gare ni. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa wallazina yaquluna, wa'inda suke cewa rabbana srif anna azaba jahannam, Allah ka kauda mana azabar shiga wutar jahannama, inna azabaha, domin kun ga azabar wutar jahannama kana garama, wato kamar bin bashi take yi, in ta makale ka bala'i ne malam, sai ka biya. Irin fitinar ta wuce tunanin kamala, za ta riƙe ka ne riƙo na maƙogwaro, kuma riƙon da baka isa ka kauce ba, domin mai inna baɗasha rabbika ne la shadid, damƙar Ubangijinka tsanani gare ta. Ka rinka gaya Allah, wannan wutar jahannama ya Allah zafi gare ta, bala'i ne, Allah ba na santa. Shi yasa daga lokacin da kace kana buƙatar Allah ya maka arziki, to ka faɗa wa Allah me yasa kake son arzikin. Amma fa ka gane, kafin ka faɗa Allah ya sani. Kafin a halicce ka Allah ya sani. Kafin a halicci sammai da ƙasai ilimin Allah ya kewaye haka, ya sani. Amma ka ce ka buɗe baki ka faɗa.
Allahu akbar.
Ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ina buƙatar arzikinka, saboda wannan arzikin naka zai taimaka min wajen kare mutuncina da darajata da ta iyalina da na addinina da kuma ɗaukaka addinina da kuma mutunta al'ummata. Ya Allah, Allah shi nake so ka kuma ka taimaka min a kai kuma ka ƙarfafe ni.
Allahu akbar.
Allah kar ka bar mu cikin talauci, saboda Allah talauci bala'i ne, yana zama faƙaran munsiyar, yana mantar da mutum komai. Allah kai ka faɗa, in mutum talauci ya kama shi zai iya mantar da shi komai, ya zama ba wanda baya gaba da shi a duniya, kowa gaba yake da shi. Za ka riƙa kallon har abokinka ya tsane ka, za ka riƙa kalli, za ka ga al'umma ba sa son ka. Allah ba na so in faɗa cikin wannan bala'i. Shi yasa shi Allah Tabaraka wa ta'ala yanda kake mu'amalantarsa, kana mu'amalantarsa ne kamar gashi ga kai. Shi yasa da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da malaika Jibrilu, aka ce menene ihsani? Yace shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine ka bautawa Allah kamar kana ganin Allah. To shi yasa daga lokacin da kake so ka mu'amalanci Ubangiji, wato kana mu'amalantar Allah ne kamar gashi a gabanka. Kuma kada ka damu, duk da la tudriku hulme absar wa huwa yudrikul absar. Idanu ba su riskar Allah, shi Allah shi ke riskar me? Idanu. Allah Musa ma da ya ce ya ga Allah ce fa innaka lan tarani, ba ka iya gani na, ni ba a gani na. To duk da ka yarda da wannan idanunka ba su iya ganin Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa manzala ke cewa fa innahu me yaraka, shi Allah yana ganin ka. To haka ake mu'amalanta Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma wannan bata ƙare ba. A'a, ka ci gaba da fahimtar mai wutar jahannama. Shi yasa duk abin da baka so fa, ka fa san me yasa baka san sa. Abin da kake ƙauna kuma ka san me yasa kake ƙaunar sa. Haka rayuwar take. Ina kin kaza, me yasa nake kin kaza? Eh, kuma ka zo gaban Allah kamar bayani. Ka faɗi abin da an riga an sani. Shi sa shi Allah ai ba a maƙarya. Tunda in ka zo gabansa duk abin da za ka faɗa ya riga ka ne sani, kafin a halicce ka ya sani. Da haka sai ka zo ka faɗa masa gaskiya. Shi sa duk yadda kake mu'amalanta Ubangiji ba ka iya masa ƙarya ne. Saboda ya sani, ya san me za ka yi, ya san me ka yi, ya kuma san abin da kake yi. Kuma kun san me? Ya san makomarka, wuta ko kuma aljanna.
Allahu akbar.
Amma kuma duk da haka cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala sai Allah ya ce duk da haka ka zo dai ka faɗa mu, zo ka ban bayani in saurare ka. Kuma ya ce ka nemi gafarata domin ni gafurur rahim ne, ni in aka nemi gafarata ina gafartawa. Ni in aka ce in gafarta sai in gafarta, in aka ce in yafe sai in yafe, in aka ce ana buƙatar kaza sai in yi. Ku duba Allah, ai sai Allah shaidan rashin kunya yayi wanda ba a taɓa samun wata halitta da ta yi wa Allah wannan abin ba, ba a taɓa samu. Aka ce Yesu jira ce ba zai ba.
Allah ya ce ya tsine masa albarka, ya ce ya karɓa. Kuma duk da aka yi ɗaga hannu ya ce ya Rab, ina da buƙata. Allah kuma kai za ka biya min wannan buƙatar, Allah ina so ka biya min. Fa'anzirni ila yawmi yub'asu. Allah ka biya min buƙatata. Sai ce fa innaka ne minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum. Ka ce addu'a, tunda addu'a kai ka je an ansa. Allah sarki, da tuba yayi da sai a yafe. To wannan shine Ubangiji. Shi sa ake cewa kar ka shiga tsakanin Ubangiji da bawansa. Kar ka zama muta'ali alallah. Ka ce Allah ba zai kaza maka ba. A'a, shi sunansa Allah. To Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa yake cewa innaha sa'at.
إنها ساءت مستقرا ومقاما.
So a maka bayanin wutan jahannama dan ka san ba guri ba ne da ya kamata ka yarda da ita. Kuma ba guri ba ne da ya kamata a ce kawai ka dogara da iya aikinka wajen Allah ya tseratar da kai daga gurin. Domin duk aikin da kai a duniya, malam, kuskure ɗaya na iya jefa mutum wutar jahannama. Kuma wannan kuskuren duk ɗan adam a duniya na yin ta. Babu ɗan adam da baya kurakure. To Allah yake ce da kai kaga wannan wutar jahannamar innaha sa'at mustaqarra. Yace kaga wannan matabbatar ta yi muni. Wato ita wutar jahannamar ta yi muni. Wato shi yasa idan kana karatun Alƙur'ani, kana karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana duba bayani na ahwalul qiyama da kuma yanayin wutar jahannama da bala'in azabar da ke ciki, malam, baka isa a ce ka yi aikin da zaka karkata zuwa gare ta ba, saboda gurin bai bari. Wato duk wani alheri wutar jahannama ba ta da shi, kuma duk wani shari da wanda ka sani da wanda hankalinka bai taɓa zo maka da shi ba ta tattara. Kan duk wani ciwo da raɗaɗi na bala'i wutar jahannama ta tattara shi. Shi sa ana bayani akan wutar jahannama ba ana bayani akan wutar balbal ɗin bace da take ci, a'a, wani irin ƙunsanshiyar azaba ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade ta da fushinsa. Ake wa ɗan adam ɗaukar fansa. Kun ga abin da ake wa ɗan adam a wutar jahannama, intiƙami ake yi. In aka ce da kai intiƙami shine ɗaukar ne fansa. Wato in za a ɗauki fansa a kanka, kai ka san abin ba ƙaramin abu ba ne. To shi sa za a ɗauki fansa ne kan ɗan adam a murza shi. To amma akwai hanya mai sauƙi wanda kuma za ka samu ita wannan wutar jahannama ba za ka same ta ka shige ta ba. Wallahi kalimatu la ilaha illallah ne, ka faɗe ta, ka yadda da ita har ga Allah, ka yi aiki daidai gwargwado, kuma ka roƙi Allah kada ya sanya ka a wutar jahannama. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce da kai an barka, wutar jahannama ba za ka shiga ba. Dama waye wutar? Allah ne, shi yake sa mutane a ciki, kuma ya ce ba zai saka ba, ba shikenan ba. To shine Allah tabaraka yake cewa innaha sa'at mustaqarra. Yace wallahi wannan matabbata, wato matabbacin, wannan mustaqarra din, wannan matabbacin, ya ce ta yi muni. Allah ce mummunan guri ne, ba ta yi ba. Wa muqama, wannan matsayin na wutar jahannama ba ta yi ba. Don haka Allah ka kauda mana ita. Allah ka kauda mana ita. Kai ya ishe ka bala'i, an ce la yufattaru anhumul azab. Wato wutar jahannama fa ba ta da fatara azaba. A zo a ce a'a, ga wata ɗan gaba ɗan mitsitsiya ko muƙanƙanta da za a yi wa ba ɗan adam sassauci, babu. Amma an a duniya ne, ko dukan ka mutum yake, wata nan zai gaji. In yana dukan ka sai ka tare wata ran ya gaji. Kai wallahi in dukan yawa sai ya zama ya fi ka jin zafin dukan ma da yake ma. To amma shi wutar jahannama idan ana narkarka da sunan Allah, wallahi mala'iku ba sa gajiya. Ba sa gajiya. Kuma ita azabar ba ta sassauta a ɗan adam. Kuma.
Kuma mun karanta a cikin Alƙur'ani, lokacin da ɗan adam zai yi kuskure ya ce a ninkawa ne, a ninkawa ne, saboda shi ne ya ja min bala'i, sai a ce li kulli dhi'f. Ku je duk an ninka muku. Kenan yau kayi bala'i, wuta ta sa kayi magana, an ninka. Wata ran ka kuma dawowa ka ƙara surutu, an ninka azabar. Sai suka ce innaha sa'at mustaqarr wa muqama. Wacce wannan matabbacin yayi muni, wannan matsayin ba matsayi ba ne mai kyau. Allah ya kauda mana ita. Allah ce wallazina idza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Cikin ibadar Rahman ɗin da muke ta bayani akai, waɗanda za su shiga aljanna, waɗanda Allah Ubangiji ya yabe su, to kuma sai aka dawo lamarin duniya da kuma lahira. Domin babu ɗan adam a duniya face Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi arzikin da zai samu rayuwa a duniya. Kowane mutum yana da arzikin da zai rayu da shi a duniya. Shi yasa mutum ne zaka zo ka tare yayi shekaru a duniya, tun daga farko Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, iyayensa suka haife shi, ya shigo duniya, ya shekara 70, 80, wani ma ya shekara 100, sai ya ce shi ba a bashi arziki ba. Ya yi kuskure. Ai da arzikin Allah ya rayu ai. Domin duk abin da ka samu a duniya wani arziki ne wanda Allah ya ma. Numfashin da kake arzikin Allah ne, ruwan da Allah yake saukan maka daga sama wanda Allah ya kira ta rizqa, wannan arziki rizqan kuma lil ibadi, arziki na bayi, dukkaninsu daga Allah ne. Ai arziki ne Allah ya baka. Kuma ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'ama, hatta annabawa bai sanya sun zama jukkunan da ba sa cin abinci ba. Ka ci abinci a rayuwarka, sai dai ka ce ka ci mara daɗi a naka tunanin, ko kuma ka ce ka ci mai daɗi shi ma a naka mai tunanin. Domin duk abincin da kake kallon mai daɗi ne, wala wani in ya ci sai ya tofar. Duk kuma abin da kake kallo mara daɗi ne, wani in ya ci zai ce duk duniya bai taɓa cin abinci irin wannan ba. Taka tunaninka ne kake cewa wannan yana da daɗi, ka ce kuma wannan mai bai daɗi, tunaninka ne. Amma in dai abinci ne Allah ya baka, malam, abinci na da daɗi. In kuma baka sani baka tambayi mayunwaci. Idan kana jin yunwa, ai abinci baka sani ma akwai gishiri ko ba gishiri, baka sani. Idan ka ci ka fara tunanin ya abincin da babu gishiri, to ka samu, ka ƙoshi, gumi ya fara sauko maka me daga jiki, al'amarin ya yi kyau. To Allah Ubangiji mana jagoranci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wallazina idza anfaqu, waɗanda idan za su ciyar da dukiyarsu, wannan kuma dukiyar ba wanda suka yi wa kansu ba. Allah ce anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga arzikin da mu muka yi muku. Allah bai taɓa ce da ɗan adam ya ciyar daga arzikin da ya wa kansa ba, dan baka da shi. Ba abin da kake da shi a duniya. Allah kafin ya halicci duniya, Allah ce wa qaddara fiha me aqwataha, duk abin da yake ɗan adam na da buƙata a duniya na rayuwa, na abinci, Allah ya kaddara ta a duniya kafin a halicce kama a kawo ka cikin ta. To zaka babu wani abin da kake ci a yanzu wanda ba a duniya ka same shi ba, baka isa ba. Babu wani abin da ka sanya na tufafi face a duniya ka samu. Babu wata mota da ka hau ko jirgi face a duniyar nan da take. Wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Allah na halitta abin da kuma ku sani ba. To haka duk waɗannan abe baɗe arziki ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ke cewa wallazina idza anfaqu, waɗanda idan za su ciyar da wannan dukiyar da Allah ne ya ba su ita ne, ba kai ka ba kanka ba. To tunda sun fahimci dukiyar ta Allah ce, to ita kuma dukiya ba a yin azarbaɓi a wuce guda da iri a kanta. A akwai yadda ake kashe ta. Da haka daga lokacin da ka samu kuɗi sai ka ji wannan kuɗin fa ba naka ba ne kai kaɗai. Allah ne ya baka. Shi yasa ɗan adam ai an tambaya ya tsaro na kama za yunfiquna qul me afwa, to me za a ciyar cikin dukiyar da kai ka bayar dan ba naka ba ne. Shi yasa cikin dukiyar sai aka ce akwai wani haƙƙun lisa'il ne wal mahrum. Kana kallon dukiyar taka ce, sai aka ce a akwai wani ɓalgace da aka ce za a cire, kuma wajibi ne za a ba wanda ya fito ya ce a bashi, da kuma wanda shi baya iya fitowa ya faɗa ɗin. Sai aka ce akwai wani haƙƙi na shi.
Idan noma kai, aka ce wa'atu haqqahu yawma hasadihi. A ranar da za a yi girbi, akwai wani haƙƙi na wannan abin da ka noma ɗin ga wata al'umma wanda take da buƙata. Domin a nuna maka duk dukiyar da kake tunƙaho da ita a duniya, a'a, ba taka bace, kyauta ne aka baka kuma ruko, kuma dukiyar babu abin da zaka tafi da ita. Wato duk abin da ka samu a duniya ba ta tafiya ko ina. Wallahi malam, ka dube mu, in aka nuna maka abincin da ka ci a duniya yanzu, aka ɗauko maka buhun masara nawa ka ci tun da aka haife ka zuwa yanzu, yana jikinka? Ba ka iya sani. Wani kawai a cikin sati ɗaya sai ya cinye naman da ya fi shi yawa. To kuma duk wayannan abincin da kake ta cinye haɗin, ina suke? Duniyar da kake aje, kamar a duniya ka ɗauko su, kuma a duniya za ka me? Za ka bar su. Kuma ka san me? Duk ƙibar da kake kallon kayi, haka za ka zo ka mutu, kuma komai sai duniya ta ƙara janya. Min haka laqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum min taratan ukhra. Daga ciki muka halicce ku, ciki za mu mai da ku, kuma daga nan za mu ƙara fito da ku shuɗi na gaba, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kai a matsayinka na ɗan adam, menene ka zo ka tafi ka zo da shi duniya? Babu. Me ka tafi da shi? Babu. Kenan babu abin da ka tafi da shi, ba abin da ka zo da shi. Dukiya ce ne, kai ne ka san ba taka bace. To tunda ko ba taka bace, ka saurari wanda ya baka ya maka bayanin ya za a yi da ita. Sai aka ce ga abin da za ka yi da ita. Ɗaya kenan daga ciki, akwai su da dama, amma waɗannan sai Allah ya dunkule mana wata bayani a nan domin a fito da wani bayani. Allah ke ce wallazina idza anfaqu, waɗanda in za su ciyar da dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa wuce gona da iri, israfi, ba sa almubazaranci. An tambayi Abdullahi bin Abbas menene almubazaranci, ya ce al-israf fi ghairi haqqin, shine ɗan adam ya wuce gona da iri akan abin da ba haƙƙi ba. Menene israfi? Ka ɗauki dukiyarka ka kashe ta a hanyar da ba shi ne Allah ya ce kashe ta ba. An yi israfi. Ba ka iya taimakawa wani ya samu rayuwa, amma da za a zo yanzu a kaɗa maka wata ganga kawai sai ka je kana fitar da kuɗi kana ta watsa. In aka magana ka ce kuɗinka ne, a tunaninka ba haka ka ɗauka, haka ka ɗauka. Amma da ka fahimci waye Allah, kai ka san kawai wannan abin ajiya aka baka. Allah ce liyabluwakum fi ma atakum. Ai abin da aka baka jaraba ka za a yi akan wannan abin da aka ɗauka aka miƙa maka wannan kuɗin ba Allah ya baka ne, sai ya ce bari a jaraba ka, kuma ba abin da zaka tafi da shi, babu abin da zaka rage duniya da shi. Dan adam bai taɓa ragar duniya da komai ba. Haka dai ka zo ku, haka za kuma ka zo ka bar, kuma haka za ka koma fayau. Abin da ya rage kawai shine aikinka
Allahu akbar.
Na kirki ko kuma na me, na sharri. Amma kai ɗin duk ƙarewa za ka. In kana cikin doron ƙasa, tsutsotsi su ci, dabbobi su ci, wani ma za ka yi mamaki a buɗe lamun sai ka tarar gafiya ma ta samu dama ta ci abin da aka ci a jiki da ita ma ta ji wata dabba ta cinye ta, shi ma wancan dabba ya cinye wannan, ya ƙasar da kai a can gurin. Haka ɗan adam zai zo rugurguje ya ƙare. Sai dai a ta nuna kabari, ga kabarin wane, amma da an buɗe ba za a ga wanan. Sai wasu bayan Allah da Allah Ubangiji ya zaɓa, sai ka zo an zo gurin wannan, ai kabarin wane ne, amma a buɗe gurin mu gani bayan shekaru ba za a ga wane ba. Saboda daga inda aka halicce ka ɗin ka ƙara koma gurin, shikenan yanzu babu kai. Makabartan ma tun ana wannan makabarta ce, in wani zamani ya zamani sai a manta ma makabarta ne, wani ma gini zai akai, wani ma sai zo ce filinsa ne, ya gyara ya gina gida ya bada haya, ya kuma samu kuɗi shi ma ya mutu. Duniyar kenan. Wallazina idza anfaqu, waɗanda in za su ci da dukiyarsu, lam yusrifu, ba sa yin almubazaranci su wuce gona da iri, Walam yaqturu, kuma ba maruwata ba ne. Kaga mutum malam da an magana kuɗi sai ka tararansa ya ɓaci. Kaga mutum kawai ya rikice akan mai kuɗi. Wani yanzu nan kuna ta dariya, amma da an magana a kawo sadaka, wallahi sai kaga fuskar ta canza. Shi kuma ya fara gunaguni, yana neman waye abokinsa. Hal yarakum min ahadin sun mansarafu sarafa Allahu qulubahum. Yana nema ya bar gurin, shi abin bai mar ba. Ya za a zo ana ta maganar kaza kuɗi, maganar kuɗi da ake maka kai da ake taimaka maka, ake so a faɗa maka me Allah ya ce a yi da kuɗin. Kuɗin da an tabbatar babu abin da za ka tafi da shi da shi. Suna ne aka ce an baka wannan abin, suna ne ai, suna ne kuɗin, suna ne. Ka sai mota, ka sai kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka gina gida, ba suna ba ne? Suna ne ai. Kai kawai an sanya maka suna ne, aka ce da kai mai kuɗi, suna aka sanya ma ai. Wani ma sunan da ake kiransa a gida mai kuɗi, duk da talaka ne. Suna ne aka sanya maka. Kuma haka za ka rinka rayuwar, ran da ka zo za ka bar duniya za ka gano ashe baka tara komai ba. Kuma abin mamaki, wallahi kana kan gadon mutuwa, wasu kuma suna Allah Allah ka mutu, domin in ka mutu za a sha romo. Su ma in sun sha roman, su ma su mutu. Ƙarshe dai al'ardu waye yarisuha shiwa khaliquha, mahallicinta sai ya gaje ƙasar, ya gaje komai, ɗan adam ya tafi babu abin da ya ɗauka a duniya. Sai dai kawai nasihar da aka yi wa ƙaruna, wala tansa nasibaka ne minar duniya. Tunda Allah ya baka wannan abin a duniya, kai kuma kakka manta da rabanka. Da haka walam ya qaturu, kar ka zama ka zama mai rowa. Rowa bala'i ce malam. Za ka bata Muhammadu Aliyu a samu lokaci a yi lakca kan rowa. Rowa, kaga mutum ya riƙe kuɗi kai ka ce ransa ne, ba ranka ba ne, kuma kuɗin baya yin rai. Amma duk da haka, don a taimaka maka kakka zan wawa, sai aka ce a'a, ba a da buƙatar ka yi azarbaɓi kan dukiyar, kaɗan kashe kaɗan, kar ka zama maruwaci. Allah ce wa kana baina zalika qawama, zaka gansu tsakankanin hakan suke samun daidaito, bi ma'ana ba su zama marowata ba, ba su kuma zama masu yin mai almubazzaranci ba. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataquda maluman mahruma ko mahsura kai fataquda maluman mahsura. Bi ma'ana dan adam kada ya sanya hannunsa ya zama maghlulatan ila unuqika, ka san ka kukume hannun ka riƙe gab, haba malam, haba. To me kana ta ɓata rai kai kullum ranka a ɓace, kana da kuɗi. Allah ya sauke. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 68, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Ku ga magana ce babba ko? Allah mana jagoranci.
Allah ya saka da alkhairi.